Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Dubban mutane ne suka yi zanga-zanga a sassan Najeriya don nuna fushinsu kan yadda wani mawaƙin Afrobeat ya mutu cikin wani yanayi mai cike da alamar tambaya. Mutuwar mamacin ta faru ne a jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya a ranar 12 ga watan Satumba. A ranar Alhamis jami'an tsaro suka tono gawar Ilerioluwa Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, domin a gudanar da bincike kan musabbabin mutuwarsa. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ce ta tono gawar Mohbad mai shekaru 27 ne bayan da ta samu ƙorafe-ƙorafe daga sassan ƙasar. A birnin Legas an ga matasa suna tattaki cikin yanayi na jimami, suna kira da a bi wa mawaƙin kadinsa. Mohbad ya rasu ne bayan da aka garzaya da shi wani asibiti a makon da ya gabata bisa wani rashin lafiya da ba a sani ba. A ranar Talata gwamnan Legas Babajide Sanwo-Olu ya ba da umarnin da a hukunta duk wanda ya taka wata rawa a mutuwar mawaƙin. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi roƙon gaggawa ga 'yan majalisar dokokin Amurka a gidan majalisar na Capitol Hill a ranar Alhamis, inda ya shaida musu cewa idan ba su samu ƙarin tallafin kuɗaɗe ba don yaƙi da mamayar Rasha, Ukraine ba za ta yi galaba a wannan yaƙi ba. Fadar White House ta buƙaci dala Amurka biliyan 24 a cikin ƙarin kuɗaɗe ga Ukraine a farkon wannan shekarar. Amma akwai ƙaruwar damuwan 'yan Republican game da samar da taimakon Amurka ga Ukraine, wanda ya haɗa da matsaloli masu yawa wajen zartar da ƙudurin ci gaba na gajeren lokaci ko kuma cikakken kasafin kuɗi na 2024 da gwamnatin Amurka ke bayarwa bayan wa'adin 30 ga watan Satumba. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya yi bitar zaman sauraron jawabin na Zelensky, wanda ya jaddada muhimmancin samun wannan tallafi idan har ana so Ukraine ta yi galaba. Shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Mitch McConnell, wanda ya kasance babban mai goyon bayan taimakon Amurka ga Ukraine a Majalisar Dattawan, ya yi goyon bayan jawabin na Zelensky, sai dai ya faɗa wa 'yan jarida cewa taron ya yi kyau. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. India ta dakatar da ayyukan ba da biza ga 'yan ƙasar Canada a ranar Alhamis, sannan ta nemi Canada da ta rage yawan ma'aikatanta a Indiyar, yayin da takaddama tsakanin ƙasashen biyu ke ƙaruwa. 'Yan ƙasar Canada waɗanda ba su da biza a halin yanzu ba za su iya tafiya Indiya ba har sai an dawo da ayyukan ba da bizar. India ta kuma buƙaci Canada ta rage yawan ayyukan diflomasiyya a ƙasar, matakin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Arindam Bagchi ya kira rashin daidaito, yayin da ma'aikatan India a Canada suka fi ma'aikatan Canada da ke India yawa. India ta kuma gargaɗi 'yan ƙasarta da su yi taka tsantsan yayin tafiya zuwa Canada, kamar yadda ma'aikatar harkokin waje a New Delhi ta ba da misali da abin da ta kira ƙaruwar ƙyamar India da laifukan ƙiyayya da aka amince da su a siyasance.
Madalla. Nan ba da jimawa ba Hafiz zai dawo domin karanto sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar mu daga Najeriya. Matsalar rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda ya yi wa arewacin Najeriya katutu da duk da irin faɗi tashin da ake yi domin kawar da matsalar. Wasu ƙungiyoyin Fulani makiyaya a ƙarƙashin Dr. Muhammad Bello Khalil sun yi kira ga gwamnatin tarayyar ƙasar da ta kafa wasu, wato da ta kafa musu ma'aikatar makiyaya, wanda suke ganin zai taimaka gaya wajen shawo kan matsalar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, abin da kuma ƙwararru suke wato abin da ƙwararru suke ganin cewa zai yiwu, amma sai Fulanin sun haɗa kawunan su wuri ɗaya. Ga wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda da ci gaban labarin a cikin wannan rahoto.
A lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan wani taro da suka yi a Abuja, shugaban ƙungiyar Kulen Allah na ƙasa Muhammad Bello Khalil ya ce ƙungiyoyin suna ganin kafa wannan ma'aikata zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da rashin jituwa da ya ci ya cinyewa a tsakanin manoma da makiyaya.
Wato ita gwamnatin kanta ta ƙasa a kasafinta ma dama mu ta mai da mu 'ya'yan bora.
Idan aka yi kasafi, sai ki ga an wayi gari duka ɓangaren sayan turaktoci da kayayyakin noma daban-daban a nan aka fi kashe kuɗin. Sai ki ga a cikin kashi 100 ɓangaren kiwo ba zai wuce kashi 10 ko 15 ba, kuma shi ma wannan kashi 10 ko 15 ɗin ba a aiwatar da shi, suna ne dai kawai an tanade shi, amma a aiwace babu shi. Wannan shi yasa muke gana, amma matuƙar akwai ma'aikata mai zaman kanta wadda za ta kula da harkar kiwo ɗin, muna ganin dole kasafin da aka bata ɗin, idan an zuba ido, ita sabuwar ma'aikatar kanta ɗin sai ta tsaya ta yi abin da ya kamata.
To sai dai wani Bafulatani kuma mai nazari a al'amuran yau da kullum, Janar Garus Gololo, ya ce lalle wannan kira ya yi masa daɗi, amma akwai wani abin dubawa a lamarin.
An yi wannan livestock ɗin yana da kyau sosai, zai taimaki Fulani, za su samu maganin shanunsu, za su samu wajen da za su yi kiwo, za su samu za a yi wannan ranches ɗin wajen da shanunsu za su dinga sha ruwa su yi kiwo, kuma a taimaka musu yadda ake taimaka manoma da taki da abun da suke. Amma waye za a ɗauka daga ciwon na ƙungiyoyin daga wajen su za su fara faɗa? Abun da ni na gani kenan, amma dai yana da kyau sosai. To amma in an yi creating wannan ministry din, to sai dai a ɗauka wani daban, ba wanda yake da wata ƙungiya ba, sai a ɗauka wani Fulani daban wanda ba wannan member ba, wanda ya karanta veterinary.
Shi kuwa sanata mai wakiltar jihar Borno ta Kudu, Muhammad Ali Ndume, ya ce a baya an yi irin wannan ma'aikatar, saboda haka shi zai goyi bayan wannan buƙata idan an kawo ta majalisar dattawa.
Ni kam na goyi bayan wannan gaskiya. Ai da akwai forestry animal husbandry, akwai ministry a kowane jiha, musamman ma a arewa. Kuma gaskiya ina ganin idan an yi haka, wannan matsalolin da ake samu na makiyaya da manoma da sauransu ma zai ragu, don an san matakan da za a ɗauka, me za a yi. Kuma su ma kiwon da ake yi yanzu irin na da daɗin nan ne. To idan an yi wannan ma'aikata na forestry, husbandry and animal resources, ni na goyon bayan a yi haka, don kuma ya kamata ba wai zai sa a sa musu hankali ba, zai kawo ci gaba, musamman abin da ya shafi makiya da funa forestry da husbandry da ake magana. Wannan ina goyon bayan sa 100% a yi, maimakon wasu ministry ma da aka kakkafa wanda ba ma'ana. In ma za a kashe guda ɗaya ne, a kafa guda wannan ɗin, wannan ya fi dacewa.
Ƙungiyoyi irin su Miyetti Allah Kautal Hore da Macban da wasu malaman addini irin su Sheikh Ahmed Gumi sun goyi bayan kira da a samar da hanyoyin magance ƙalubalen makiyaya a ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Hafiz ya dawo da karashin labaran duniya.
Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya faɗa a ranar Alhamis cewa ba za a iya samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ba matuƙar ba a samar da ƙasashe biyu ba. Yana mai aikewa da gargaɗi yayin da Saudiya ke tunanin amincewa da Isra'ila. Abbas ya shaida babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya cewa waɗanda suke tunanin cewa zaman lafiya zai iya wanzuwa a Gabas ta Tsakiya ba tare da al'ummar Falasɗinu sun ci gajiyar cikakken 'yancinsu na ƙasa ba, za su yi kuskure. Shugaban mai shekaru 87 da haihuwa ya yi wannan sabon kira na tattaunawa da Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da ya kira taron ƙasa da ƙasa kan samar da ƙasar Falasɗinu. Isra'ila da Amurka sun yi imanin cewa kyautata dangantaka tsakanin Saudi Arabia da ƙasar ta Yahudawa, waɗanda ke ɗauke da muhimman wurare biyu da suka fi tsarki ga Musulmi, zai samar da sauyi a yankin na Gabas ta Tsakiya. Wani rahoto da hukumar kula da kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa kan ƙasar Habasha ta miƙa wa kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis ya zargi dukkan ɓangarorin da ke rikici da juna da aikata kisan kiyashi a arewacin ƙasar Habasha da laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama da yarjejeniyar zaman lafiya da aka rattaba wa hannu kusan shekara guda da ta wuce. Kwamitin mai mutane uku ya gabatar da wani rahoto mai shafi 21 mai cike da mummunan yanayi a yankunan arewacin ƙasar Habasha da ke kunshe da manyan laifuka da aka aikata tun bayan barkewar rikici tsakanin gwamnati da dakarun yankin Tigray a ranar 3 ga watan Nuwamban 2020. Da yake gabatar da rahoton, shugaban hukumar Muhammad Chande Uthman ya yi gargaɗin cewa gazawar da aka samu a yarjejeniyar shekarar da ta wuce da kawo ƙarshen yaƙin ta wargaza kyakkyawan burin da ake da shi cewa Yarjejeniyar za ta share fagen kawo ƙarshen wani rikici mafi muni a ƙarni na 21, wanda ya yi mummunan lalata yankuna.
Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu da zai kai mu arewa maso yammacin Najeriya a jihar Zamfara, inda aka gano gawar ɗan jaridar nan Hamisu ɗan Jibga da aka samu rahoton mutuwarsa a birnin Gusau. Wakilin Muryar Amurka Sani Shu'aibu Malumfashi ya ruwaito cewa an gano gawar tasa cikin wani rami a bayan gidan shi da yammacin ranar Laraba.
Marigayi Hamisu Dan Jibga tun a ranar Lahadi ne dai ya ɓace aka daina ganinsa, amma yanayin aiki irin na 'yan jarida sai aka fara tunanin ko ya je sauraron yadda za ta kaya ne a hukuncin da za a yanke na zaɓen gwamna na jihar Zamfara da aka yi a can Sokoto. Amma kuma sai gashi shekaran jiya hankali ya tashi. A jiya kuma sai labari ya bayyana cewa ya rasu, sai na tuntuɓi shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Ibrahim Musa Mai Zari, don samun ƙarin bayani.
Chairman, ya wannan labari ya zo gare ku?
Wannan labari ne wanda tabbas duk ba mu kaɗai ba a jihar Zamfara gaba ɗaya labari kowa. Mun yi da juyayi na ɗan uwa, abokin aiki, kuma ɗaya daga cikin jigo na aikin na jarida, kuma dattijo a ƙungiyar tamu ta 'yan jarida, kuma da Hamisu Ɗan Jibga, wanda Allah ya karɓi rayuwar shi a sanadiyar yanka da kuma suka na wuƙa da wasu suka yi masa, kuma daga ƙarshe suka ɗauke shi suka jefa shi cikin salga, wato soakaway na bayan gida. Sun shiga har cikin gidan shi, suka isko shi, suka mashi abin da suka yi mashi, kuma suka yi da shi wannan wurin. So abu ne wanda ya girgiza jama'a. Kusan bayan kwana 2 ko 3 yana a cikin wannan salga, sannan aka samu aka gan shi a biyar yamma, kuma a yi mashi sallah kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Iyalan nasa fa ba sa nan ne sanda wannan abu ya faru?
Eh, gidan da yake zaune gidan shi ne, amma iyalan shi gaba ɗaya suna a garin Ɗan Jibga. Wasu lokuta yake zuwa ya ziyarce su kuma ya dawo don ci gaba da ayyukan shi da yake yi a nan.
Yanzu ya ake ciki?
Eh to, tun lokacin da abu ka samu labarin maɓacewar shi, bincike muna haɗe tare da jami'an tsaro da suka shafi ɗan sanda, sojoji da ɗan sandan farin kaya domin bincike a kan al'amarin. Kuma sun ba su gudunmuwa domin gano ma ainihin ne. Saboda daga lokacin ana ɗan muna tura mana text cewa a bada kuɗi ke ko, amma da ganin text ɗin a kowa gani su su jami'an tsaro ana ganin cewa tabbas wayan gaba ainihin ɓarayi ba ne, akwai dai abin da ke faruwa. To shi ne ake bincike a kai. Ana cikin haka sai aka ce ga abu can cikin rami yana wari, ana buɗewa kuma aka ga shi ne a cikin ramin. Kuma ana tabbatar maka har yanzu ana bincike sosai, kusan akwai mutum biyu da ake tuhuma kuma suna hannun jami'an tsaro ana bincike a kansu.
Akwai dangantaka da su?
Eh, akwai dangantaka ta jini tsakanin su da su. In bincike ya tabbatar da abin da ya tabbatar, za mu bayyana ma duniya akan abin da ke ciki da kuma matakin da za a ɗauka. Gwamnatin jihar Zamfara ta kanta in Allah ya ta shigo cikin al'amarin, mu kan mu jami'an tsaro sun ba mu haɗin kai, kuma in Allah ya so da za mu duk abin da muke mu tabbatar da cewa an kwato ma iyalin haƙƙin su. Sannan kuma mu kan mu ƙungiyar da an ci zarafin mu, kuma za mu tabbatar da cewa ku kanku abokin aikin ku ne, mu tabbatar da cewa haƙƙin shi an kare mashi haƙƙin shi, an kare mutu iyalin shi haƙƙin su.
Ni sunana Abdullahi Haruna, ni ɗa ne ga yayan shi Haruna Salisu Ɗan Jibga.
Akwai wani ɗan rashin jituwa ne da ya shiga tsakanin su?
Akwai rashin jituwa ga yaron sosai. Akwai wata waya da ke amfani da ita, to an ganta ɗaya daga cikin yaran, kuma yanzu kasu yana hannun 'yan sanda da wayar da komi suna wani 'yan sanda.
Ƙoƙarin da na yi na jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar game da wannan lamari ya ci tura. Shi dai wannan marigayi mutum ne mai faran-faran da jama'a, kuma ya kware wajen ba da muhimman labarai, abin da ya ja mai kwarjini da muhibba wajen ma'abuta sauraron rediyo. Sani Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau, Najeriya.
To, a gaida Sani Shu'aibu Malumfashi da wannan rahoto. Masu sauraro, Muryar Amurka ake sauraro kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu na ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.